A cikin 'yan watannin nan da suka wuce, idan kuka duba za ku ga cewa kusan airdrop yana nema ya zama tarihi idan ka kwatanta da yadda sababbin project ake musu wato amfani da tsari na mining. To haka zalika akwai wani platform yau da nake son mai magana a kansa wanda zai baka dama kai mining ɗin wasu, ba coin bane ba, ba komai ba, amma abin ana kiransa kamar diamonds ne. Za ka yi mining ɗinsu wanda wa'innan suna daraja, su ma za ka yi amfani da su domin sayayya a kasuwar crypto. To platform ɗin da za mu magana a kansa yau wani sanannen platform ne wanda duk wani wanda ya kwana ya tashi a kasuwar crypto da wuya in bai san sa ba. Wannan ba kowane platform bane ba illa CoinMarketCap. Abu na farko da za ka yi shine ka je Play Store ka ɗauko wannan application ɗin, wato CoinMarketCap. Yawanci application ɗin nan muna amfani da shi ne domin samun kamar labarai akan yadda kasuwa take ciki, sannan kuma da bincike akan sababbin tokens da sauransu. Sannan kuma shi kansa wannan app ɗin zai taimaka maka wajen kamar haɗa portfolio ɗinka domin ka iya tracking ɗin investment ɗinka na crypto. To a yau maganar da za mu yi a kansa shine wata dama da suka fito da ita, wanda damar bata daɗe da fitowa ba, kuma har yanzu yana cikin kusan farko-farko ita wannan damar. Wannan damar ba kowacce ce ba illa wato mining ta cikin CoinMarketCap. Yanzu bari mu shiga cikin app ɗin. Bayan ka yi downloading ɗinsa, idan ka shiga, abu na farko da za ka yi shine zai kawo ka inda za ka je ka yi kamar register, domin dole sai kana da account da su CoinMarketCap ɗin. To kusan ga abubuwan da suke ciki nan, za ku ga da kasuwa da labarai da komai wannan akwai su a cikin CoinMarketCap. Sannan akwai sababbin project su ma da za ka iya zuwa kai bincike a kansu, wanda idan ka danna nan kai can baya za ka ga recently added coins. To kusan wannan duk dai ba su za mu mai da hankali a yau ba. Yau za mu mai da hankali akan wannan damar, wato ta nan wajen. Kana zuwa nan wajen za ka ga wani hoto ne na kamar diamond, wanda in ka ga dama za ka iya danna nan ko kuma ka bi ta ɓangaren profile ɗinka za ka je wajen diamond ɗin. To yanzu idan muka je ta nan akan wannan diamond ɗin, sai ka clicking a kansa. Muna clicking a kai zai kawo mu inda dashboard ɗin yake. To abin da za ku gani a nan wajen shine kusan ranaku ne. Rana ta farko, kamar yadda muka san ranaku 7 ne a sati, haka suka tsara abin nasu. Rana na farko idan ka shigo kai attendance, za ka yi collecting ɗin diamond guda 10. Rana na biyu za ka yi collecting ɗin diamond guda 10. Na uku guda 10. To idan kai rana ta huɗu ka ga baka yi missing ɗin kwana 3 a jere ba, kai na huɗu ba tare da ka yi missing ɗin wa'innan ba, to za a baka 20. Sannan idan har ka je na biyar za ka samu 20 20. To a kwana na ƙarshen cikon sati za ka samu guda 50. Wanda a iya sati ɗaya idan ka ƙirga za ka tashi da kamar nan 50, za ka tashi da 140. To haka yake. To yanzu sai mai sauraro zai tambaya, idan ka tara wa'innan diamond ɗin me za ka yi da su? Diamond ɗin an fito da su ne ta yanda kamar CoinMarketCap za su yi rewarding ɗinka wasu coins ta yanda za ka iya amfani da su domin sayayya a ɓangaren reward ɗinsu. Nan shine ɓangaren reward ɗin. Idan ka shiga ɓangaren reward za ka ga akwai kamar NFTs haka da kuma sauran kamar har irin coins ɗin nan wanda za ka iya kamar siya a Binance, za su iya baka kamar coupon code wanda za ka je ka sayi coins kai converting ɗinsu zuwa real kuɗi. To yanzu idan muka duba za mu ga shi wannan ya danganta da adadin wannan diamond ɗin da kake kamar mining a rana. Yanzu ni ga balance ɗina a nan wajen, kai ma balance ɗinka zai nuna. Wato ni ina da 470. To sannan idan na yi ƙasa zan ga abubuwan da zan iya siya da wannan kuɗin nawa. To yanzu wannan da a ce diamond ɗina ya kai 15, zan iya zuwa in sayi wannan abun. To amma ga alamar sold out, wato an riga an siye shi. Sannan kuma ga a nan wajen supply ɗinsa. Total supply ɗinsa na wannan shi Alpine Team Edition na mystery box ɗin nan shine guda 100 suka fito da shi. To a guda 100n ko duk miners ɗin CoinMarketCap kowa ya sauri ya je ya siya, mutum 100 sun siye shi akan farashin 15 na kowa kenan. To haka idan ka sauko ƙasa za ka ga wani NFT nan wanda shi kuma guda 5,000 aka shigo da shi akan farashin 500 500 na diamond, wanda shi ma an riga an siyar da shi. To haka haka idan ka sauko akwai abubuwa da yawa da za ka iya siya da su. Yanzu idan ka sauko wannan kusan shine kowa yanzu hankalinsa ya karkata.
Ga yanda za a iya samu wannan NFT ɗin na Epic Momo NFT ɗin nan, wanda farashinsa shi ya fi komai tsada a CoinMarketCap idan za ka saya da diamonds ɗin nan. Sai ka sa diamond guda 50,000 kamar yadda suka rubuta a nan, sannan kuma total supply ɗinsa ƙwaya ɗaya ne kacal. In ka same shi, ba wani wanda yake da irinsa a nan sai kai. Haka idan ka sako ƙasa, ga su nan dai kala-kala, ga su nan kala-kala, yawanci sold out, amma wannan ɗin dai shine kusan yake available har yanzu wannan. Ragowar suna shigowa kasuwa ake sauri a saye su. Tunda already mutane sun ɗan waye da mining ɗin, da haka suna ɗan tara wani abin, za su yi sauri su je su sayi abin da za su siya. To yanzu idan muka kalli nan wajen, za mu ga kamar Santos Fan Token ne na gift card da za su baka na shi, wanda za ka iya zuwa ka yi redeeming a Binance a kan $4. Sannan za ka yi amfani da kamar idan kai mining ɗin kamar diamond guda 1000, za ka iya amfani da shi. To haka haka ga su nan, idan ka danna more za ka je ka ci gaba da ganin su. To yawanci za ka ga sold out, da yake ana sakawa mutane suke sauri su siya. To yanzu idan a misali duk abin da ka siya, za ka zo na ɓangaren my reward, a nan za ka gansa. A nan za ka gansa duk abin da ka siya. Sannan kuma akwai yanda za a yi ka tara shi diamonds ɗin nan da yawa ta hanyar referral. Ba wai sai lallai ka yi attendance shine za ka kamar samu damar wannan kamar tara coins ɗin da yawa ba. Sannan kuma duk wani wanda kai, a misali nan za ka zo ka ga history ɗin abubuwan da ka dinga claiming a rana, duka za ka zo ka gani. Sannan idan kana so ka tara su da yawa, za ka iya zuwa ka buɗe referral ɗinka, wanda idan ka buɗe daga nan za su baka dama ka fara kamar inviting ɗin mutane, wanda duk mutum ɗaya da kan inviting za a baka shi wannan diamond ɗin guda 20. To wannan zai kasance kusan hanya ce wanda za ta fi sauƙi da kuma sauri wajen tara wannan diamonds ɗin naka na CoinMarketCap. Sannan kuma idan kana son wani ƙarin bayani a shi wa'innan diamonds ɗin, idan ka je nan duk za ka samu ƙarin bayani akan abubuwan amfani da za ka iya yi da shi wannan CoinMarketCap diamond ɗin. To kamar yadda na faɗa a farkon wannan bidiyon, wa'innan diamonds ɗin na CoinMarketCap sabon kamar lissafi ne na platform ɗin da suka fito da shi, wanda insha Allahu muna sa ran nan da wani lokacin za su ɗan ƙara sako kyaututtuka da dama, wa'inda insha Allahu idan kana da shi baka buƙatar ka yi amfani da kuɗi maƙudai wajen siyan kamar NFTs da kuma wasu abubuwa. Sannan in ma kana son ka yi converting ɗin diamond ɗinka zuwa kuɗi, insha Allah nan da wani lokaci muna sa ran CoinMarketCap za su shigo mana da wannan. To a shawarce dai ya kasance duk wanda yake son ya shiga, gara ya shiga da wuri. Tunda kusan yanzu abubuwan suka fara, ya shiga kai mining, in ya so ko diamonds ɗin ne ka ajiye, sanda suka shigo da reward wanda suka fi wa'innan, insha Allahu sai ka je kai ma ka siya abin da za ka siya. To sannan kuma ga duk wanda yake so ya yi rijista da CoinMarketCap, idan baka da account za ka iya duba description ɗina domin ka ga referral link ɗina wanda za ka yi amfani da shi domin ka fara mining ɗin naka a CoinMarketCap na diamonds ɗin kenan. To sai mun haɗu a bidiyo nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi.